Wa amma huququz zawja ala zawj, malam ya ce amma hakkin mata a kan miji, fa an yu'ashiruha bil ma'ruf, shi ma ya mu'ashara da ita da abin da shari'a ta yadda da shi. Wa yu'amiluha bil ihsani, ya mu'amala da ita da kyautatawa. Wa yahfazu hurmataha, ya kiyaye mutuncinta, alfarmanta, kar ya bar ta diwa ɗibo ruwa. Ina ga kare mutuncin mace shi ko? Kar ya barta da kuɗin cefane ta zo tana ta yawo, yaran anguwa suna gudunta saboda saƙo. Da zarar an ga ta leƙo a falle da gudu, saboda saƙon za ta aika a siyo kayan miya, ko za ta aika kaza, ko za ta aika kaza. Duk abin da zai kare mutuncin matanka wajibi ne ka tsare mata. Kai za ka je ka taro 'yan garuwa, ba aikin ta ba ne. Ina ba da magana. Kai za ka je ka nemo mata keke napep ta hau, ba ka bar ta ta je bakin titi tana wait wait ba. Kai za ka je ka siyo kayan miya. Kai za ka je ka siyo ashana. Kai za ka siyo kalanzir. Ko ba gani? In ba haka ba ka samu wanda zai siyo mata. Kar ka bar gida sai kai kiliyarin wannan. Da yake so kuma saboda san banza da san su rage, sun fi son a ba su kuɗin. Daga mace daga kwan kira tana aika ƙwallon mallan su mudun shinkafa shagon Malam Garba, saboda wai mudun shi yana cin gwangwani 7, ai gwangwani 9. Ba wai kuma wajen ta sauƙaƙa mijin ba fa. Idan aka je aka siyo, idan aka je aka so, sai ta cire gwangwani 8 ɗin, sai ta aje ɗaya. Da haka da haka in ya taru sai ta siya. Wuta haram kike ci. Allah ya kyauta. Wala kula wa yura'i ko rahataha wa fitrataha. Ka ranka kula, mutum ya ranka kula da hutun matan shi da fitiranta, ɗabi'arta. Wai ai ka ce in ka san halin mutum ko sai ka ce me? Ka san Allah ta'ala ya kaddara kasalalliya ce, haka nan za ka bi ta. Wani abin ka kawar da kai, wani abin ka ta mata. Ba daidai ne ka je ka yi daren tsiya ƙarfe 12 dare ka zo kana tashinta a tashi a baka tuwo ba. Ba ta ce baccinta. Me yana ka dawa da wuri? Gafata. Kana can filin ƙwallon ka.
Allah gafarta min.
Gafata ne. Ko? Ba daidai ne matanka da bacci ka tashe ta ba. Ba ta ce baccinta ta huta. Ku ga manzo Allah ko kiyamar laili in ya fahimci Aisha tana jin bacci, zama jikin shi yake ba dan kar ta farka. Ya buɗe ƙofa a hankali, ya ja a hankali, ya alula a hankali. Ka lura ita yadda take in kana bacci mana. Ko ba ka ta koran maka yara, ta koran maka kuda, ta ko? In yara ta ku je waje, ku je waje, ko? To kai dan Allah ba za ka yi ba? Wa yusharikuha fi sururiha wa huzniha. Ya tarayya da ita in tana cikin farin ciki, in tana cikin bakin ciki shi ma ya fuskan tausayi. Ya tarayya da ita cikin bakin cikinta. Wa yuqabiluha bi talaqatin wa bishasha, ya fuskance ta da sakin fuska. Ka je mace kuma ka koma gida yau mana abusan kam darira. In an ji dariyanka da yara ne. Wa yukhatibuha bi rifqin walinin, ya rinka magana da ita da taushi, da taushi hakan nan.
Wa yuwassa fil infaqi alaiha, yana da ɗan dama ya ɗan yalwata wajen ci da ita. Wa yasunu shu'uriha, ya rinka kula da damuwar matan shi. Wa yura'i ahlaha, ya rinka kula da 'yan uwanta. Wa yahfazu karamata, ya kiyaye mutuncinta. Wala yamna'aha anhu, kada ya hana wato mace mu'amala da 'yan uwanta. Wala yakallifaha min al-umuri ma la tutiqu, kare ya ɗora mata abin da ba za ta iya ba. Wala yahrimuha ma tadlubu min al-mumkinat al-mubaha, dan abubuwan rayuwa wanda take so na halas kana da dama kar ka hana ta. Wa yushrikaha fil masalik al-mushtaraka, ya rinka tarayya da ita a cikin mas'aloli ko maslahohin da suke tarayya, kar ya nuna son kai shi. Wa yu'allimuha in jahila ta'at Allah, ya karantar da ita in ta jahilci wani abu wanda yake da'a ne ga Allah, aw ahmalat, ko ta sakaci da shi. Wa yahlumu in gadabat, in ta taso ta husata, shi kuma yayi haƙuri, kar ta hauka hau. Wala yuharimuha haqqan mashru'an laha, kar ya haramta mata, ya hana ta haƙƙin da Allah ta'ala shar'anta mata. Wa yura'i hurriyataha, ya rinka kula da ya ce fa ba baiwa bace. Wa yatahammalu al-adha anha, wani cutarwa da wani abubuwa na ba daidai ba a matsayinta na mace tahammuli. Wa yu'ani bi mudawatiha in maridat, in ba ta da lafiya kula da maganinta. Kusan shi ma magani yana cikin nafaka. Matarka ba ta da lafiya, kai ne a hakku daga kai ta asibiti, ko ka kira likita ya duba ta. In an rubuta magani kai ne za ka sha, ba ka ce ta aika ma yayanta ba. Ba za akwai masu yin haka ko? Allah ya shaitar da. To wannan shine ishira da wato zamantakewan auren kenan aka yi mana. In an ce zamantakewa, mu'amala, yadda ya kamata miji ya mu'amalanci mata, yadda ya kamata mata ta mu'amalanci miji, yadda ya kamata su mu'amalanci juna. La darara wala dirar.